So ko sha'awa kashi na huɗu. Amma zai yi iyakar ƙoƙarinsa ya ga ya more wa ƙuruciyarta da daɗinta kafin lokacin da zai ƙara mata gudu. Da wannan tunanin ya ɗaura bakinsa a kan nata, ya lumshe idonsa tare da tura harshensa cikin bakinta, ya zaƙulo harshenta har sai da ya kamo shi da nashi, ya ɗaura harshensa saman nata yana danna a hankali yana tsotsar ɗan ƙaramin bakinta tare da sanya hannuwansa ya fara shafo ƙasanta zuwa cibiyarta. Mamaki ne ya cika shi sosai jin yadda ɗinta ya cika da ruwa, da sauri ya ji wani arnan daɗi na fusgarsa. Rufe mata baki saboda a rayuwarsa ya tsani magiya, idan yana son kasancewa da mace haka na sa zuciyarsa mara imani ta riƙa raya masa, to meye ma na jin tausayin nata bayan da wahalarta ta saba, idan ma ya ƙyale ta ai wulaƙancin ta ƙaruwa zai yi. Turawa fa yayi aka kira ta, ta ƙi zuwa. Idan bai nuna mata cewa ba a jayayya da shi ba, matsala za ta bashi, shi kuma ya tsani matsala a rayuwarsa. Wannan mummunan tunanin ne ya cire masa tausayinta, ya sanya hannuwansa da ƙarfi ya buɗa ta, tana kuka tana roƙonsa amma bai ko kula ta ba. Azaba ta haɗe wa baiwar Allah, ga breast ɗinta idan ya matsa da take ji kamar zai cire mata rai. Ture shi ta yi tana shure-shure tana rirriƙe filo tana kuka mai tsuma zuciyar mai tausayi, amma Marwan ya yi nisa. Ta riƙa ƙoƙarin miƙewa, sake danne ta yi, sun ɗauki kusan minti 5 a haka, ya mata rufa yana sakar mata nauyinsa yana mayar da numfashi. Sun daɗe sosai a haka, ya miƙe ya shiga bathroom ya tsarkake jikinsa, ya fito da towel yana goge jikinsa, ya zauna a gefenta yana sauke ajiyar zuciya. Har yanzu kuka take yi. Tsaki kawai ya miƙe ya fice, baya son kuka a rayuwarsa, cin masa rai yake yi. Samansa ya haura ya kwanta flat tare da janyo filo ya rungume su a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Limshe idonsa amma hotonta kawai yake gani a idonsa. Kalamanta na ɗazu da safe a asibiti suka ƙara dawo masa da sautin zazzaƙan muryarta yana shawagi a kunnensa. Na sani rayuwata ba ta da amfani a gurin kowa kamar yadda ka faɗa min, amma Allahn da ya halicce ni kuma na roƙe shi ya ɗauki rayuwata tun kafin wannan lokacin ya ƙi ɗauka, yana da plan a kaina. Sake rintsa idonsa ya tare da dafa kansa, still maganar Helen ta soma dawo masa. Matanka sun shiga uku ba ni ba, idan na ga dama ma daga yau shi kenan, amma ko ma menene ya kamata ka je ka ji da 'yar mutane, kada ka kashe ta da baƙin cikinka, ka mutu ƙasa ta ƙi karɓan ka wallahi. Sake rintsa idonsa yana shafa ƙirjinsa tare da share wasu hawaye masu zafi, ya ɗauki wayarsa ya buɗe wani saƙo da Helen ta aika masa ɗazu bayan rabuwarsa, ta yi rubutu kamar haka: Makauniyar kasuwa, Mr. Marwan, matarka ta sunna kake kira da makauniyar kasuwa. Tabbas lamarinka aziman ne. Saboda haka za mu ɗaura mu da kai shege kafasa, azzalumin uwar gidanka. Ban san Marwanatu ba, amma na ji ina son ta kuma zan taimake ta da ƙarfina da dukiyata wajen tsare mata haƙƙinta tare da ƙwatan mata ‘yancinta na ‘ya mace. Marwan, ka rubuta ka ajiye, ko da a ce ka yi nasara a matakin farko to ba za ka yi nasara a na ƙarshe ba. Ni Helen Moses na yi alƙawari da girman Yesu Almasihu sai na taimaka wa matarka Marwa da ka auro a gidan marayu saboda farin cikin azzalumin matarka, sai na nuna maka a duniya babu maraya sai rago, kuma ba nakasasshe sai ƙasashe. Miƙewa ya da sauri ya ƙara duba saƙon, ai bai ma fahimci abin da saƙon yake nufi ba sai yanzu. Me Helen take nufi? A ina ta san rufaffen sirrinmu da muka yi ni da matata? Me take nufi da za ta taimaka ma Marwa? Wani irin taimako take nufi za ta yi mata? Tambayoyi ne rututu ba shi da amsa ko ɗaya. Waya ya sake ɗauka ya danna namban Helen amma kiran duniya ta ƙi ɗauka. Sai da ya gama ya ga saƙonta ya shigo wayarsa, ta ce: Tunanin Marwanatu da irin halin da take ciki a halin azzalumin bawa irinka da bai ɗauki kowa da muhimmanci ba sai kansa da muradin matarsa ya hana ni bacci. Na roƙe ka Marwan, ka bi 'yata a hankali tunda ka ce na haifi Marwanatu, ka ce ba za ta wuce shekara 16 zuwa 17 ba, nake jin tausayinta. Wallahi da a ce na taɓa haihuwa a bariki da zan ce Marwanatu 'yata ce. Ban sani ba amma ina jin tausayinta saboda ta taso a irin ƙuntatacciyar rayuwar da na taso, kuma ƙaddara ta sake haɗa ta da tantirin mutum. Kaico da ban san yarinyar nan tun kafin ka santa. Me yasa iyayenmu ba su yi mana adalci suke haifan mu su zubar da mu a titi? Har kaso mafi rinjaye cikin al'umma suke kallon mu a matsayin mafi ƙasƙanci. Na tabbatar da tana da gata da baka same ta a matsayin makauniyar kasuwa ba. Duk da kana da hali da damar da Ko da tana da gata, za ka iya siyan iyayenta idan masu son zuciya ne, amma duk da haka dai a gaban iyayenta ka auro ta, za ta fi haka daraja. Mr. Marwan, na roƙe ka ka ɗauki yarinyar nan a matsayin amanarka. Ka ceto ta daga faɗawa irin rayuwar da na faɗa sanadin maraici da kyara da tsangwama, wato karuwanci. Mr. Marwan, ka bar ta da iyakacin ciwon da ke cikin zuciyarta. Wallahi maraici kaɗai ciwo ne da yake sa mutane da yawa lalacewa, balle rayuwar rashin sanin makoma irin ta gidan marayu, rayuwar rashin ‘yanci, takura da tsangwama, rayuwar kuka, rayuwar baƙin ciki. Na tabbatar Allah Ubangiji Yesu Almasihu yana da manufa a cikin haɗa ka da yarinyar nan. Budurcinta kawai da ta tsare, ta kwana da yunwa, ta kwana da ƙishirwa, ta zauna da tsumma a jikinta, amma duk da haka ka iske ta da budurcinta, shi kaɗai nake so ya zama kaman abin dubawa, ka sassauta wa yarinyar nan. Wasu hawaye ji sun zubo masa, ya yi jifa da wayarsa da sauri tare da buɗe ƙofa ya fita da gudu har yana tuntuɓe zai faɗi ya tafi ɗakinta. A buɗe ya gan shi kamar yadda ya tafi ya bar shi. Ya shiga da sauri ya ɗaura idonsa a kanta, tana kwance a inda ya fita ya bar ta. Ta yi rigingine, ta rungume filo a ƙirjinta, tana ajiyar zuciya tana faɗin, Allah, Allah, ya Allahu, me yasa ka bar ni da iyakar jarabawar rayuwata ba, ka sake haɗa ni da zama da mugun miji? Allah, na roƙe ka, ka tsare min zuciyata, kada jarabtarka mai wucewa wata rana ta sa na kauce hanya. Allah, ko da za ka raba ni da komi, kada ka raba ni da imanina. Allah, ka bayyana min iyayena, ni ma na ji ɗuminsu, na san daɗinsu kamar yadda sauran bayinka zaɓaɓɓu suka sani. Ba don ka fi son su da mu ba, sai don ka gwada imaninmu akan tauhidinka. Allah, haka ma na gode maka. Toshe kunnensa ya saboda yadda kalamanta suke dukan jijiyoyin jikinsa da duk wata kafa mai motsi a jikinsa. Zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi, ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sunan da yarinyar nan ta raɗa masa kenan tun kafin tafiyarsa ta fara nisa. Mugun miji. Me yasa shi mata abubuwan da har suka sanya ta laƙaba masa wannan sunan? Tabbas akwai gyara cikin lamarinsa. Dole ya tsayuwar daka wajen goge kansa da wannan baƙin tabon da ta shafa masa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, a durƙushe ya ringa jan gwiwarsa har ya isa gaban gadon yana wata irin jan ajiyar zuciya, yana jin haushin kansa da ya kasa tausayinta, ya mata mu'amala mai sanyi wanda za ta zama sadaukarwa kuma sanyaya wa zuciyarta. Ya kamata a ce shi ne mutum na farko da zai tausaya wa Marwanatu a matsayinsa na wanda yake amsar sunan miji a gare ta. Miƙewa ya zauna a gefen gado, ya sa hannunsa ya janye filon da ta rungume. Ta wani zabura za ta miƙe, ya saurin riƙe ta cikin rawar murya ya ce, bi a hankali, kada ki ji ciwo. Rantsa idonta ta yi, jikinta na rawa ta ce, don Allah don Annabi ka taimake ni, kada ka kashe ni ban ga iyayena ba. Shi ne burina na duniya Alhaji, kafin na mutu na gansu na ji ɗuminsu ko da na saƙon ɗaya ne. Na roƙe ka, ka daina yi min gori, zuciyata bugawa za ta yi. Fisgo ta ya manna ta da ƙirjinsa, ya matse ta sosai yana wani irin kuka mai ban tausayi. Na daina Marwa, insha Allahu. Ko wani ne zai miki gori zan tsaya miki kai da fata Marwanatu, na miki alƙawarin zan taya ki neman iyayenki in dai suna duniya. Allah, ina roƙonka kada ka ɗauki rayuwata sai na zama sillar haɗa wannan baiwar taka da iyayenta. Ina ji a jikina Marwanatu ba shegiya ba ce. Hannunsa ya kai kunna switch ɗin ɗakin, haske ya gauraye ɗakin, ya sauke idonsa a kanta, suka faɗa cikin nata da suka kaɗa suka yi jazir. Duk da kukan da take sai da ya ji wani yar a jikinsa saboda sirrin maganaɗisin da ke cikin idanuwanta. Hawaye ne a idonta amma bata san sanda ta yi wani murmushi ba saboda sosai ta ji daɗin kalamansa. Tunda take a rayuwarta bata taɓa samun wanda ya nuna mata tausayawarsa a gare ta ba sai shi. Shagala ya yi da kallonta, ya zuba ma dimple ɗinta da kyakkyawar fuskarta ido. Shakka babu tana da sihirtaccen kyau mai ƙawata idanu. Motsinta ne ya dawo da shi hayyacinsa, ya miƙar da ita a jikinsa ya nufi bathroom da ita, ya dire ta a cikin bathtub ɗin. Ta yi saurin wawuro tawul ta ɗaura. Ita sai yanzu ma ta lura tsirara take, ta durƙushe a ƙasa saboda tsabar kunya. Yana juyowa ya ganta a durƙushe ta ɗaura hannuwanta akan dogon gashinta ya zubo har ƙasan tiles ɗin, sai da gabansa ya faɗi saboda a zahiri ko a ƙasar Turawa da Larabawa bai taɓa katarin ganin mace mai irin wannan tsayin gashin ba. A ɗan tsorace ya matsa ya ɗaga ta, ya ga da gaske ita ce. Hannunsa na rawa ya janye gashin da ya zubo mata ya rufe mata fuska ya ce, mu je na gasa miki jikinki, za ki ji daɗi kuma za ki daina jin zafi. Kin ji matata?
Ƙasa ta yi da kanta tare da girgiza masa kai. Ya yi saurin ɗago fuskar ta yi mata wani irin ni'imantaccen murmushi ya ce, "Ni matsalata ba na son gaddama da jan rai akan duk abin da nake so da haƙƙi a kai, shi sa mutane ba sa ganewa, ba sa gane ya nake. Marwanatu, ki fahimce ni, za ki ji daɗin zama da ni. In na ce ki kawai ki yi." Limshe idanuwanta ta yi kafin ta buɗe ido ya zame tawel ɗin na jikinta ya ɗaura a saman hanga, ya sanya hannuwansa ya ɗaga ta, ta ƙara rintsa idanuwanta har da sanya hannu ta rufe. Ba ƙaramin burge shi ta ba saboda a duniya yana son mutum mai alkunya. Haka ya sanya ta a ruwa, ta kuma ƙanƙame shi ta saki kuka tana yarfa hannuwanta, ta ciza leɓɓanta. Tausayi ta bashi sosai, da gaske ne maganar Helen. Da a ce a gaban iyayenta ya auro ta, da ko shi bai yi mata wannan gatan ba, wani nata ya yi mata, tun da gashi da ya mata na safe shi ma har yanzu bata samu wani ba, dole ta ji zafi. Ya sake tuno first night ɗinsu da matarsa ta farko Juwairiya, ita da tafi Marwa cika, don a lokacin da ya aure ta ta yi shekara 21, amma shi ne ya zauna ya yi ta jinyarta har tsayin sati guda ta warke kafin ya sake neman ta. Amma ita wannan ‘yar ta halika, saboda rashin imaninsa ya ji mata ciwo har da ɗinki kuma ya sake zuwa. Shashshekan kukanta ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula, ya ɗauke hawayen da suka zubo masa saboda duk iskancin Marwan da taƙadarancinsa. Allah ya ɗaura masa raunin zuciya a kan lamarin mace, musamman ma mai rauni irin Marwa. Hannunsa ya sa ya share mata hawayenta ya ce, "Zafi kike ji ko?" Saurin ɗaga masa kai ta yi ajiyar zuciya ce, "Ki yi haƙuri, za ki daina jin sa sai a hankali, ki yi haƙuri da halina, don Allah kada ki guje ni. Duk iyakar jarabata ba zan kashe ki ba, tunda Hamid bai kashe Umaima ba, ni ma ba zan kashe ki ba. Ki ɗauka cewa ina son ki shi yasa nake da feelings a kanki. Marwa, ina fata kamar yadda Helen ta yi min addu'a ki zama tsanin shiryata, kin ji?" Shiru ta yi masa bata ce komai ba, sai sheshekan kuka take yi ajiyar zuciya. Ya shiga cikin ruwan ya zauna sosai, ya ɗago ta ya kwantar da ita yana danna mata ruwan a gidan daɗinta tun tana jin zafi har ta daina. Ɗaga ta yi kamar baby ya fita da ita daga ciki, ya sake haɗa wani, ya ɗauki wani turare ya zuba, ya janyo ta suka koma ruwan. Har yanzu idanunta a rufe yake saboda ba za ta iya kallon su a haka ba. Haka ya rinƙa wanke ta. Bayan ya gama yi mata wankan ya lallaɓa ta kamar 'yar ƙwai, yana raɗa mata cewa, "Ki yi wankan janaba, na san ɗazu ke ma kin yi. Akwai lokacin da ke da kanki za ki ce min baby zo ka ci ni, kana da daɗi, Hajiya babbarka akwai sweet." Faɗawa ta yi jikinsa tana tura kanta a ƙirjinsa, ya tuntsire da dariya sosai ce, "Ni na faɗa miki sai kin faɗa min my special wife. Za ki ji daɗi na sosai, sai na mayar da ke irina in dai za ki ɗauki karatuna idan na koya miki. Ki daina jin tsoron mijinki, kin ji?"